Wannan ya baka wannan, wannan ya baka wannan da sauransu. Duk da wannan sun fi a wasu wurare akan samu dai, ba su yawa ba dai a can, amma akan same su. Wasu kuma za a ga hadisi ne ta gefen matani, wasu kuma musalah za su bayar, wasu kuma an san su littafan fiqihu kawai ne suke jerawa, a gama wannan, a gama wannan, sai kuma a dawo a sa waɗannan. Wasu usulin shi aikin su kenan, kowanne da nashi fannin. Akwai waɗanda suke sarfu, su kuma aikin su kenan, kowanne da fannin shi, saboda fannonin addini da yawa. Don haka wanda Allah ya baka rabo a ciki shi zaka koyar. Sai tambaya ta biyu nan, ka ce ƙarƙashin maganin Muhammad bin Sirin, al'ilmu dinin fanzuru amma inna hazal ilmi kenan dinin fanzuru amma ta'khuzuna dinakum, nake ji ya za a iya karatu wurin ɗan ƙungiya da baya kira akan ƙungiyarsa? Wato za a iya karatu wurin ɗan wata ƙungiya da shi bai kira zuwa ga wannan ƙungiyar. In na fahimci tambayar, kamar yana nufin mutumin da yake da wata bid'a amma shi bai kira akan bid'a. Ƙa'ida ce wanda malamai tuni sun yi bayani a kai, cewa wanda yake bai kira akan bid'an shi a wurin hadisi in ya kawo ana ɗauka in ba akan bid'a ba ne. Amma wurin karatu shi wannan an hana saboda wasu dalilai, cewa ana shajja'a shi akan, domin wannan wani abu ne da zaka iya samu a wurin wani wanda ba shi ba. To suka ce nan ana shajja'a shi, ana wanke shi, domin sai a ce wane ma yana zuwa wurin shi, don haka an wanke shi kenan. To shine al-Imam Tirmizi ya kawo cikin Ilal Tirmizi, Ibn Rajab afwan al-Hanbali, sharhu Ilal Tirmizi, ya ce yana daga cikin uquba na dan bid'a kada ma ka ambaci wani mahasin din shi, duk wani abu mai kyau ma kada ma ka waiwaye shi, tare da yana da su yana yi, amma kar a waiwaye shi, uqubatan lahu. To haka nan ma uquba ne gare shi kada a zauna wurin shi neman ilimi, saboda me? Wannan bid'ar da yake zaune a kanta, in ya batta zaka zo, in bai batta ba sai ka rabu da shi, duk da bai kira a kai amma yana zaune a kai. Sannan kuma akwai abu na gaba da suka ce shi ai yana tattare da nashi mutanen a wannan lokacin, bi ma'ana masu wannan bid'o'in ai suna tare da wannan da yake da bid'a, za su zo su zauna tare da shi. To kai in ka zauna tare da su za su riƙa maka tasiri, saboda da malamin da su waɗanda suke tare da shi ɗin 'yan wannan bid'an ne, to dole za su riƙa huda ka da ra'ayi, za ka zamo kai ne mai rauni a cikinsu. A kwana a tashi za ka riƙa jin haushi ma ko zafi in an taɓa wannan bid'an, saboda ka saba da su, baka ganin suna da cutarwa ko illa. Shi yasa malamai abin da suke baka shawara cikin littafai na ladubban ɗalibin ilimi suka nuna kawai ka guji duk wani mai bid'a, kada kai karatu wurin duk wani mai bid'a. Shi ya fi maka sauƙi da fita daga zargi ko damuwa ko tunanin zuci. To mu dawo kuma kan ƙungiyar da aka ba da misali a kanta. In muka ɗauki ƙungiya, tana da wasu ladubba da al'adu fa, yana da kyau mu kula. Duk wanda ya kafa ƙungiya so yake ta rayu, bai so ta mutu. Duk wanda ya shige ta so yake irinsu su yawa, bai so su ragu. Wannan ɗabi'u ne na ƙungiya. Ba ƙungiyar da ake kafawa da nufin ko ta rayu ko kar ta rayu da ɗaya. Balle wacce an santa ta shahara da kiraye-kiraye a shigo ta, tana rusa duk wanda bai shige ta ba. An san wannan ɗabi'unta. To kada ka yaudaru. Wannan ƙungiya baya halatta, abin da idan mu ya gani, baya halatta ga musulmi ahlus sunna yayi intima'i gare ta, baya halatta. Bai halatta ma ka shige ta. Me yasa bai halatta? Saboda na farko ta saba ma asali.
Asali yadda Annabi sallallahu ya mutu ya ban mu ba ta. Don haka ka tsaya asalinka. To da ta zo ta ce za ta yi aiki, sai ta koma tana sharri. Ta yiwu ta yi aiki guda 5, guda 10, guda 20, amma kuma sai ta jibge sharri kuma guda 20 ko 30. Kuma sai aka yi mata tambihi kan sharrin, sai ta tsaya ita za ta kare shi, ba za ta sake shi ba. To kaga kai yanzu abin da ya dace gare ka, ka tsaya asalinka, kar ka jefa kanka cikin matsala. Abu na gaba, ƙa'ida ta ilimi sananna ce, idan ɓanna ta zo, amma kuma tana jawo amfani, ga jawo amfani ga kuma ɓanna da ake so a gudan mishi, sun haɗe a wuri ɗaya. To wanne ake fara gabatarwa? Toshe ɓannan. Toshe ɓannan za ka fara gabatarwa. To tana amfani, tana tsayar da bidiyoyin sufiya, tana faɗakar da haɗarin shi'a, tana ƙoƙari na nuna menene za a ce ne na? Eh, mu ce ma tana tallata sunan sunan umuman, ba dalla-dalla ba, wato tana tallata shi kawai mujmalan haka, amma ba tafsilan ba. Duka fa'ida ne, akwai amfani ga wannan abin. To amma kuma a lokaci guda in ka shiga akwai ƙiyayya ga malaman sunna salafiya a cikin shi, dole ne a koya maka wannan, dole ne ka ɗauke shi. A lokaci guda in ka shiga akwai wani irin nau'i na ta'assubanci da ake koya maka ga masaba da ashkasun ciki. Akwai kuma nau'i na hizbiya da ake nuna sai ka tallata wane da wane, sunayen wanda suka kafa ƙungiyan, an musu addu'a a wurin wa'azi. A laifi ne mana, saboda tsari ne.
Idan ba kai ba ma laifi ne ba.
Akwai bi ma'ana in ka tsara lissafo su zaka gansu suna da yawa waɗannan abubuwan. To kaga kenan alheri da sharri sun cakuɗe a ciki.
Wannan akwai wata ƙa'ida ɗaya.
To ana fara gabatar da toshe ɓanna ne akan jawo amfani. To toshe ɓannan shine kada ka shige ta tun farko, ka tsaya kan asalinka yadda Annabi ya bakka. Kada ka shiga, ka tsaya asalinka na musulmi Ahlus sunna. Kuma duk alherin da suka yi zaka iya yin shi a waje ko ma fiye. Don haka kaga kenan da waɗannan dalilai za mu fahimci ɗalibin ilimi bai halatta ya shiga wannan irin harguwa.
Wannan akwai ƙa'ida ɗaya ba Yahudiya da yake da ita malam. Ita ce in kai ɗan ƙungiya ce, duk irin taɓargazan da za ka yi kana da uzuri.
Wannan haka yake, za a baka kariya.
Kana da uzuri, za a kare ka, za a baka kariya.
Kana da kariya.
To amma in ba ɗan ƙungiya ba ne, duk sunnanka da musuluncinka a banza suke
Baka da kima har sai ka shige ta.
baka da To wannan ƙa'ida ce ba Yahudiya.
An ƙulla wala da bara da ita da ƙungiyar da kafa. Mu suna zargin mu mun yi da sunna. Sunna ba kafa ta muka yi ba, asali ce. Dole ne mu yi wala da bara da sunna. Su ku suna yi ne da ƙungiya. Na haka akwai babbanci.
Mai aske gemu da mai taka wando.
Shi ne bayanin da malam ya yi. Dukka in kana ciki memba ne, za a kau da kai, za a kau da kai.
Domin akwai wani da yake kiran ƙungiyar boka ne babba malam. Sai ce to ba mu tare da shi, amma wannan da ya bani amsa sai ce to malam tunda yana cikin ƙungiya ai sai a ta wa'azi akan haka.
Akwai su. A kau da kai.
Eh, tunda ya amsa sunan wannan dai ƙungiyar ya
Tun da ya amsu ƙungiyar, to za a ba shi uzuri. Kaga wannan bai halatta ba. Annabi sallama ya yi faɗa, manzan Allah ya yi faɗa lokacin da aka kawo mishi ya ba da belin wata mai kima da daraja a wurin ƙabilanta. Gashi an same ta da laifin zina. Ya faɗa sosai. Kana neman beli yanzu a haƙƙin Allah? Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. Bai yiwuwa ba a cewa wai dan tana cikin mu babba ce a rufa. Ba a wannan. To kaga sunna in ka riga ka kai kanka ka yi ma kanka mai gida, ba za ka iya ba. Bai ma'ana akwai masu cewa yi yi bari na bari, ko ta waya za a kira ka a ce mun ci za a yi wasan nan kada a yi shi, ba za ka kai labari ba. Ko mun ji ka ce kaza, ka janye wannan maganan, a kashe. Umarni kawai ake baka.
Baya da za a yi tafiya da irin wannan. To in kana cikin wannan ƙungiya, dole akwai manyanka, akwai masu cewa yi yi, bari na bari. Baka ikon taurin kai. Ko da shugaba ne kai na wani yanki, akwai shugaban sama da kai, zai ba da umarni ya ce yanki na da ke karkashi na a je a ce ma duk shugabannin ƙungiyoyin nan su yi kaza. In ka ƙi na farko ka ture, na biyu, na uku baka isa ka ture ba, saboda tsari ne tsayayye, dole ka bi ko ka fita. To baka son fita saboda tsammanin akwai amfani da zaka samu. To kaga dole sai ka zaɓi ɗayan ka yi. Kuma in ka kira shi uzuri, ba zai zama uzuri ba, saboda mu me yasa bai zama mana uzuri ba? Dan ba mu shiga ba. To kai ma za ka iya ƙin shiga. Shi yasa nake ba ku shawara ku yi hattara da shiga. Waɗanda ma suke cikinta, ni na san da dama sun sha tambihi kan haɗarinta. To amma jarabawa ne, ba wanda ya fi ƙarfin jarabawa. Ran da Allah ya jarrabe ka da wani abu, sai ka rasa inda za ka abin nan. Sai muna roƙon Allah ya taimake mu, kada ya jarrabe mu da abin da ya fi ƙarfin mu, ba mu ikon cin jarabawa. Abin da ka raina ƙanƙani zai zama maka jarabawa. Allah, jarabawa ce babba. Jarabawa ce babba a ce mutum ya samu kanshi ba shi da wani zaɓi sai dai ya yi mudahanan ya shiga cikin waɗannan mutanen. Jiya da wani da ya zo nan yana bani labari, ya ɗan zauna can baya, kun san shi aiko? Ya bani labarin waɗansu, malaminka ne ya zo nan jiya. To yake gaya mini, yake cewa wani suna Sudan ya sha mai tambihi cewa kaga kada in ka zo Najeriya ka shiga cikin mutanen nan. Amma bayan da suka dawo nan, yanzu maganan da ake yi yana ciki tsindim, har kira yake a zo a shiga cikin wannan ƙungiyar. Kula bayan da shi ma yana hanawa, amma yanzu ya gama karatun ya dawo yana kira, har ya kira shi wanda ya zo ɗin, yana gaya mishi cewa yana kiran shi, shi ma ya zo ya shiga. Kun ga irin abu. Akwai wanda yake yawan gaya mini haɗarin wannan jama'a, ƙungiyar nan da aka kafa. To yanzu shugaba ne ma a cikinta. Har yake gaya ma wani ɗalibi da yake karatu a wata ƙasa, ya ce ka je ka gama karatun ka dawo, ku zo ku shiga ku yi ma wannan ƙungiya aiki, domin kaga ƙungiyar nan tana taimakon guragu, tana taimakon kaza. Ya riƙa lissafo waɗansu ayyuka na alherin zamantakewa haka da ƙungiyar take yi. Shi kuma wannan ɗalibi, abin da muka ƙarfafe shi don mu muka matsa su tafi karatu, don su je su dawo ne su karatun salafiya, su je su koyo salafiya, su dawo su karantar. Don haka muka ƙarfafe shi ya tafi. Su uku ne, ɗaya ya tafi, ɗaya yana niyya, ɗaya dai tukunna. Zan gaya muku su wata rana. To yanzu mu ba ɓanna ake mana ba, an tafi a koyo salafiya a zuwa koyar. A hanya an bi ana so a yi fashin hanya, ana karkatar mai da alkala. Je ku dawo ku zo nan ne ku yi aikin ƙungiya. Ai mu ɓanna aka mana, saboda ba don komai muka shajja'a shi ba ya tafi, bai ma da niyyar tafiya, muka shajja'a shi kuma ya tafin don ya je ya koyo sunna ya zo ya karantar. To ko kuma kuna bin kuna fashin su a hanya, kuna cewa ya dawo ya shiga cikin ƙungiya ya yi kaza. Don haka mu tun da mun san ana mana ɓanna, dole ne mu sa waiji cewa a daina mana ɓannan nan, a daina mana ɓannan nan. Ba zai yiwu kana shuka sai ana zuwa ana kwashe irin ana komawa da shi wata gona, ba zai yiwu ba. Dole ne kai katangan gonanka, duk wanda ya tsallako ka san ɓarawo ne ya shigo ne ya ma sata. Amma ka bar gonan a buɗe haka, birai da shanu da sauransu za su iya zuwa su ɓata shuka. Don haka yana da haɗari wannan tafiyan ƙungiyan, gaskiya suna mana illa sosai. To jarabawa ce kuma